Za ka ga mace tana cewa baka aure ni ba, baka isa ka yi controlling ɗina ba, baka isa ka takura ni ba. Za ka ga mace tana faɗi lokacin da kuke nema. Kar ki yadda wannan maganan ya fito daga bakinki. Baka aure ni ba, baka isa ka min magana anyhow ba, baka isa ka yi controlling ɗina ba, baka isa ka bibiye ni ba. Lokacin da namiji yake neman ki, lokacin da yake bibiyan ki, lokacin da yake observing naki, yana lura da halinki. Wannan halin da kike zama very hard, kin zama very difficult, kina da wahalan gane hali, kina irin hali very tough, irin halin maza, ba kya so a yi controlling ɗinki, kina so ki haɗa kanki da shi. Kina so ki ce ke bai isa ya control ɗinki ba sai ya aure ki. Bai isa ya hana ki yawan abokanai ba sai ya aure ki. Bai isa ya hana ki zuwa wani wuri ba sai ya aure ki. Ke bai isa ya control ɗinki ba. Ke ba haka ake. Daga nan yana kallon ki. Sai dab sai ki ga ya zo ya watsar da ke, ya yaudare ki, ya watsar da ke. Ba yaudara ba ne, ya yi dumping ɗinki, ya je ya auri wata ƙaramar yarinya. Halinki ne ya jawo miki. Saboda shi namiji yana da wani abu ƙwaya ɗaya. Lokacin da namiji yake neman ki, lokacin da yake fahimtar waye ne ke. Ke, are you very soft? Are you very feminine? Kina da hali irin na irin sauƙin kai, kina sauƙar da kanki, kina magana a hankali, kina jin maganarsa, kina biyayya, kina girmama shi, kina da sauƙin kai, kina girmama jama'a, kina girmama iyayen shi, iyayensa. Daga nan yake gani, yake gane cewa lalle in ya aure ki, za ki ji maganar shi. Daga nan yake gane cewa lalle za ki zama kina da tarbiyya. Daga nan yake gane cewa wannan matan aure ne. Daga nan zai yi alfahari da ke. Amma da zarar lokacin da kin fara ɓaɓatu, kina maganan cewa ni fa baka aure ni ba, baka isa ka yi control ɗina ba, baka isa ka gaya min magana ba, baka isa ka bibiye ni ba, baka isa ka hana ni ƙawaye da wane ba, baka isa ba. To daga nan yake gane cewa fa ko da ya aure ki ba za ki yi biyayya ba, ba za ki girmama shi ba, ba za ki bi maganar shi ba, ba za ki bi shi ba, ba za ki bi jagorancin shi ba. Daga nan zai fara shakku a kanki. Nan kuma yana soyayya da ke amma yana neman wata saboda yana tunanin cewa ke ɗin ba za ki yi biyayya ba, ke ɗin ba mai tarbiyya ba ne. Yana tunanin cewa tun kamin ya aure ki ma kina faɗin wannan magana. To daga nan a hankali yana tafiya da ke, a zuciyan shi ya san cewa ba auren ki zai yi ba. Ana tafiya da ke ne yana neman wata. Daga ƙarshe sai ya dumping ɗinki ya je ya auri wata. Halinki ne ya ja miki. Kar ki yi tunanin cewa ya yaudare ki, a'a, halinki ne ya ja miki. So mata, ya kamata ku gyara. Lokacin da yake nema namiji, ki zama mai girmamawa, mai biyayya, mai jin maganarki, ki sauƙar da kanki, ki zama very soft, feminine. An san mata masu magana da laushi da taushi da biyayya da girmamawa. Shi namiji yana son mace mai kwantar mishi da hankali, mai girmamawa. Abin da namiji yake soyayya a mace, yi na yi bari na bari, biyayya, girmamawa, girmama 'yan uwansa, iyayensa. You understand? Tsafta, kin gama mishi komai. Duk wanda yake son littafi na na soyayya, yanda ake hirar mace a bata dariya, a tsokane ta, dokokin soyayya, sirrin mallakan mace, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace. You understand? Soyayyan tazara, soyayya har aure. You understand? Inda za ka samu kwarjini, sirrin mallakan mace, littafi guda bakwai ne. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. In sha Allah zan gaya ma kuɗin littafin. Allah sa mu dace.